Ko shakka babu, mata marasa mutunci, matan shugabanni marasa mutunci, marasa tarbiyya suna ƙara bayyana a wannan mulkin na Mai Gaskiya. Kwana-kwanan nan muka gani matar shugaban ƙasa wacce civilian ce a constitution, ita da matarka duk ɗaya suke, ba wani abu da doka ta bata ta yi wa jami'an tsaro umarni su kama mata wanda ta ga dama. Ba kotu, ba shaidu, ba lauya, aka yi ma hukunci a bila. Wato kowa ya ga wannan ya faru a ƙasar nan a mulkin Mai Gaskiya, wanda ya zo ya kawo gyara, wanda ya wuce gaba a zanga-zanga yana kuka yana cewa duk sauran shugabannin ba su iya ba. Mun gani a mulkinsa wannan ta faru. Na farko kenan, kuma ba abin da aka yi ya wuce. Abin da ta yi, idan wato ɗan sanda ne ko soja ma ya aikata sai a hukunta shi. Kaga shi ba civilian ba ne, amma ita fa civilian ce, amma abin da ta yi, ita wannan ai matar shafaffe da mai ce, ita ma ta zama mai shafaffiya da mai. Ɗaya kenan. A Kano ma mun gani, kowa yana kallo, an samu ita ba ma matar shugaban ƙasa ba ce ba. Shi kansa mijinta ba shi da rigar kariya a doka, za a iya zuwa a titsiye shi a gaban kotu. Amma ta fito ta ci mutuncin ɗan uwanta civilian, ta gaggaya wa maganganu marasa daɗi, ta yi maganganun da suke nuna cewa tana da iko a hannunta, wanda ni na ji daɗin abin da ta faɗi ɗin nan a fili yake. A doka ba ta da wani iko a hannunta, amma ko shakka babu a aikace tana da iko a hannunta na ta sa a yi, na ta hana, wanda ba doka ce ta ba ta iko ba. Domin ta faɗa, wai ka ji wai mace ce matar wani mutum ta fito take magana cewa in dai tana raye, wai ba za ta bari wane ya ci mulki ba. To, Buhari, sahihin zaɓen da kake cewa za ka yi, irin waɗannan mutanen ai ya kamata mu ga doka ta yi aiki a kansu. Allah ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya. In dai da gaske sahihin zaɓe za a yi, to ai kuwa ya kamata a ga me? Ya kamata a ga irin waɗannan masu cewa ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai sun ci mulki, da masu cewa ɗin nan in dai suna raye wane ba zai ci ba. Ya kamata doka ta nuna musu ai katin zaɓen su ƙwaya ɗaya ne. Yaya aka yi in suna raye wane ba zai ci mulki ba? Ko shakka babu wannan matar ta nuna rashin tarbiyya, ta nuna rashin ɗa'a, kuma ta ma yi me? Kuma ta nuna cewa wato ita za ta shiga gaban Ubangiji ta yi abin da take so, ba ita za ta bi Ubangiji ya yi abin da yake so ba. Abin nufi, wato ita abin da take so Ubangiji zai yi, ba abin da Ubangiji yake so za ta bi ba. To wanda ya ce in dai yana raye, in dai yana raye, wane ba zai ci ba. Akwai abin da mutane suke cewa, wai idan ka ce in dai kana raye ba za a yi aure ba, wai sai ka mutu a auren. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya ba ne. Ai wannan baya nuna ikon Allah ai. Baya nuna ƙarfin mulkin Allah. So mutane sun ɗauka wannan girmama Allah ne, wai in ka ce in dai kana raye, za ku ga idan mutum yana rigima da wani aure, idan ya mutu aka yi auren sai a ce ka gani ko auren ya kashe shi. Da ya ce ba za a yi auren ba, ya mutu an yi auren. Ai wannan baka girmama Allah ba. Ai wanda ya ce in dai yana raye ba za a yi aure ba, in Allah yana so ya wulaƙanta shi, ya nuna masa cewa shi ɗin banza ne, ba kowa ba ne ba, ai iya da rai ake barin sa ya auren. To wanda ya ce in yana raye ba za a yi aure ba, ya mutu aka yi aure, ai bai faɗi ba. Ai iya nan, ai ya ci gari. Ya tabbata da cewa in iya rayen ba za a yi auren ba. Ina fatan mutane su gane wannan. Idan Allah ya so ya nuna mar shi ba shi da iko a hannunsa, Allah ne, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Idan Allah iya son ya nuna mar shi mai iko ne akan komai, idan ya ce in yana raye ba za a yi aure ba, to sai Allah ya ƙyale shi da ransa, sai a yi auren. Mu mun gani, kuma Allah ya yi haka ɗin da yawa mun gani. Ka ce kai lalle ba za a yi aure ba, Kana da rai a auren, ai mun gani. Mun gani da yawa yana faruwa. To wannan kenan. Saboda haka Allah iya nuna ikonsa a nan gurin, wani abu ya shigo daban. A masu sauraro su yi mana afuwa. Wannan abu na farko kenan. Abu na ƙarshe, wacce ma ta ce in tana raye wane ba zai ci mulki ba, muna roƙon Allah kai ya kashe ta. Allah ya barta da ranta da lafiyarta. Wataƙila sai Allah ya nuna mata ita banza ce, ita banza wofi ce. Sai wane ya gwamna ɗin tana raye, don ta ga ita wulaƙantacciya ce, wofi. Wannan shine dan rahin kunya ne ga Ubangiji, shiga ikonsa ne, ai shi yake bayarwa. Qul lillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Saboda irinku sai ya ce innaka ala kulli shay'in qadir. Shi amma ke kina nuna ba haka ba, kina nuna shi ba mai iko ba ne akan komai. Daƙiƙiya, jahila, mara tarbiyya, wacce bata san Allah ba. Shi yana cewa innahu ala kulli shay'in qadir, ke kuma kina cewa in kina da rai zaki iya hana shi. Wannan rahin tarbiyya ne, ya nuna cewa baki taso gidan tarbiyya ba, baki san ma Allah ba. Irin wannan ne fa musulman fa, su ne fa musulman fa da za a ce in sun fito takara ka zaɓe su ka bar kafiri. Me bambancin wayan da kafiran? Me bambancin da kafiran?